Bismillahirrahmanirrahim. Na cuce ta. Babi na 27. Sai ta ji tana buƙata. Kiran shi ta yi ya zo ta sayi na 50. Ko rabi ba ta ci ba ta ajiye sauran a gefe ɗaya, inda ta jingina babu rana. Hawaye ne ya ƙara gangaro mata. A hankali ta ɗaga hannunta ta goge. Tana gogewa wasu na fitowa. Yanzu take jin rashin uwar tattare da ita. Ta yi missing ɗin family ɗinta. Addu'a take ko Allah ya sa ta ga mutum ɗaya wanda ta sani. Tana buƙatar wani ɗan uwanta. Ga ta 'yar yarinya, kuma ba ta da lafiya, amma babu wanda ya damu da ita. Gani take inda za ta mutu nan babu mai bi ta kan gawanta. Mutuwa ka zo don Allah, ta faɗa tana kuka. Tana nan zaune har ƙarfe 12, inda ta ji wannan zazzaɓin ya sauka. Amma jikinta ya yi weak, ganin babu mai damun kanta ta tashi inda take zaune ya sa ta ƙara relaxing back ɗinta. Ta ajiye kayanta ta yi fulo da shi. Bayan wasu mintuna bacci ya ƙara ɗauke ta. Ba ta farka ba sai bayan la'asar. Miƙewa ta yi ta ji jikinta da sauƙi sosai. Tana son ɗan yawo kamar yadda ta saba amma gani take za ta haɗu da Yazid. Har yanzu sunan shi bai zauna mata sosai ba. Wani lokacin takan kira shi Yasir, wani lokacin kuma ta nuna Yazid ba Yasir ba. Allah ya sa kar in gan shi, ta faɗa tana tashi tsaye daga inda take zaune. Bayan sallar magariba Dad ne zaune ya haɗa tagumi sai Hajiya ƙarama da Hajiya babba da suke zaune. Inna da ke zaune kan kujera da filet hannunta tana cin tuwon shinkafa sai faɗa take wai bai yi taushi ba. Wai tuwon shinkafar sai giris-giris yake mata babu abin da suka iya. Ko danƙo tuwon bai yi ba, ko saurin uban me suke yi oho. Ta faɗa tana kai loma kuma tana jin daɗin abincin. Amma kuma ta ƙi daina complain. Hajiya babba ba ta ɗaga kai ba don abin da ya dame ta daban, ita kuma Hajiya ƙarama kallonta ta yi ta watsa mata banzan kallo, ba tare da ta bari ta gani ba. Sallama aka yi Hajiya ƙarama ta ɗaga kai ta amsa musu, Sharif da ke sanye da jallabiya kamar wasu ustazai. Don suna dawowa suka tarda Dad zai fita masallaci, su ma da sauri suka ƙarasa tare da watsa ruwa suka tafi masallaci. Kowanne da tunanin da yake. Direct daga masallaci part ɗin Dad suka yi, ita dai Hajiya ƙarama ta san abin da ke nan. Amma Hajiya babba ba ta sani ba, sabida ba ta nan lokacin da Inna ta fasa wannan ƙwai. Inna na ganin sun shigo ɗakin ta ɗaga kai ta watsa wa kowannensu kallo, tare da cewa, shegu ashe kuna sallama. Da yake ni kun raina ni, ta faɗa musu. Ba su kalli inda take ba suka samu gefe ɗaya suka rakuɓe. Sun fi minti 5 da zama sannan Dad ya ɗaga kai idanuwan shi kamar garwashi ya fara cewa, ba. Da sauri Inna ta ɗaga mishi hannu, me za ka yi? Magana zan yi masu. Ina Yazidu, ai shi ne babba. Don haka ko me za a yi dole a kira shi, Inna ta faɗa a taƙaice. Dad dai bai so hakan ba, amma bai yi wa Inna gardama ba. Don haka ya umarci Shahid ya kirawo Yazid. Shahid na zama shi ma ya shigo da sallama, ya samu wuri ya zauna tare da miƙa ƙafafuwan shi. Sannan ya sanya hand ɗin shi cikin cinyar shi, kan shi ƙasa. Daman yana shigowa Dad ya ƙara haɗa rai. Sai da kowa ya yi settling sannan Dad ya fara cewa, dalilin da ya sa na kirawo ku nan ba komi ba ne sai don ku biyu. Ya faɗa yana nuna Sharif da Shahid.
Gabansu ne ya ƙara faɗuwa. Matsawa Shahid ya yi kusa da Sharif ya ɗora hannun shi kan hannun Sharif da ke ƙasan tiles. Na ba ku nan da sati 2 kowannenku ya fiddo matar aure. A razane su Shahid suka ɗaga kai suna kallon Dad. Kallon mamaki ne kwance kan fuskar Hajiya Babba. Hajiya ƙarama ta yi saurin cewa for what? Ba ta ida ba Inna ta katse ta da cewa for me? Ba su isa auren ba ne? Ko da akwai abin da shegun yaran nan ba su sani ba. Shi kam Yazid idanuwansa ya lumshe kuma tun da ya shigo falon bai ɗaga kai ba. Gaskiya ni ban son aure, Sharif ya faɗa. Ni ma wallahi ban shirya ma aure ba, in ji Shahid. Kai, Dad ɗinsu ya daka musu tsawa. Ina wasa da ku? Da sauri suka girgiza kai.
Kowannenku ya fiddo wacce yake so ko kuma ni in zaɓar muku, Dad ya faɗa a taƙaice. Ni wallahi ba ni da wacce nake so, Shahid ya faɗa kamar zai yi kuka. At the same time yana hararar Inna da ke lashe hannunta kamar babu gobe. To ai an gama. Isa, ka bari ni zan zaɓa musu mata cikin dangi, in ji Inna da ke ajiye empty plate da ke hannunta ƙasa. Da sauri suka sake miƙewa. Wallahi ba mu son aure wallahi, suka faɗa suna turo baki.
Ku zauna! Dad ya daka musu tsawa. Da sauri suka koma suka zauna. Yazid dai ko uffam bai ce ba saboda ya fita a cikin hayyacinsa. Ba ku son aure kuke bin matan banza, in ji Inna. Da sauri suka ɗaga kai suka kalle ta. Mu? Suka faɗa tare kamar ba su san abin da take cewa ba. Ita ma Hajiya Babba ɗaga kai ta yi tana kallon Inna cikin tashin hankali. Inna, matan banza kuma? I, sharri zan yi musu? To aure babu fashi sai an yi ko kuna so ko ba ku so. Ta yi directing maganar ta zuwa wajen Hajiya. Da sauri Hajiya Babba ta miƙe tana cewa, ni fa ban gane abin da ke faruwa nan ba. Ita ma Inna miƙewa ta yi. To duka na za ki yi ne na ga kin tashi tsaye? Kallon ta Dad ya yi ta koma ta zauna. Mu wallahi babu ruwanmu, sharri take mana, in ji Shahid. Hannu Inna ta ɗora bisa kai. Ni kuke kira da maƙaryaciya? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Isa, kana ganin yaranka suna kirana da maƙaryaciya? Inna ta faɗa kamar za ta yi kuka. Hararar ta Hajiya ƙarama ta yi. To gaskiya ba a yi wa waɗannan yaran da ba su mallaki hankalinsu ba aure.
Shekararsu nawa duka? Ni dai. Keep quiet. Dad ya daka mata tsawa sannan ya maida hankalin shi kan su Shahid. Za ku yi aure nan da wata 2, shi ne ƙarshen magana, in ji Dad. Hannu suka ɗora bisa kai. Dad, don Allah ka yi haƙuri, babu abin da muka yi, wannan innan ƙarya take yi.
Quiet! Inna ke ƙarya? In ji Dad. Yazid ko idanuwansa ko buɗe su bai yi ba balle ya ɗaga kai har ya ce wani abu. Za ku iya tafiya tunda ba ku da wacce kuke so. Sai Inna ta nema muku mata, in ji Dad. Da sauri Shahid ya ce, ina da wacce nake so. Wani irin banzan kallo Hajiya ƙarama ta watsa mashi. Wai da gaske kake ne? Ta tambayi Dad. Kin ga ina wasa ne a idanuwana, ya amsa mata a taƙaice. Haba Alhaji, please ka daina haka. Yaran nan fa ba gaskiya aka faɗa a kansu ba, in ji Hajiya ƙarama. Hajiya Babba kam mamaki bai bar ta ta yi magana ba. Ita ba aure ne damuwarta ba, kawai matan banza da Inna ta ambata. Ɗaga kai ta yi ta kalli Yazid da ke zaune wuri ɗaya ko ɗaga kai bai yi ba balle motsi. Tana jin wani zafi a kansa har a cikin ranta. Yauwa ɗan albarka, wace ce kake so? In ji Inna ta tambayi Shahid. Bai amsa ba ya watsa mata harara. Ba da kai ake ba, in ji Dad. Da sauri Shahid ya ce, Asabe. Ya faɗa yana tunanin his feeling toward her. Kallon shi Sharif ya yi. Wace ce Asabe? Dad ya tambaye shi. Mai aikin Small Mom, ya faɗa kan shi ƙasa. A wannan lokacin sai ya ji ko yanzu aka ɗaura aure ya yi. Wani irin tsuki Small Mom ta ja. Good, kai kuma fa? Dad ya tambayi Sharif. Ai Dad, ni waɗanda nake so suna da yawa, ya faɗa yana turo baki. Ka mai da hankalinka, in ji Dad. Hajiya Babba miƙewa ta yi, ita ma Hajiya ƙarama ta bi bayanta. Inna ta bi su da harara. To mutum biyu nake so, ya amsa wa Dad. Zan aura maka ɗaya, kai kuma in kana da hali ka auri ɗaya da kanka, in ji Dad. Ai Dad, ban iya auren ɗaya in bar ɗaya, sai dai ka yi wa Shahid kaɗai, in na fara aiki in haɗa su biyun in aura, ya faɗa babu kunya. Yazid bai san sanda murmushi ya bayyana kan fuskarsa ba. Wallahi Dad ƙarya yake, in ba a yi mishi yanzu ba ni ma kar a yi min, in ji Shahid. Hararar shi Sharif ya yi. Ai kai kana da wacce kake so, kawai ka yi, ni na yi nan gaba. Shahid zai yi magana Dad ya daka masa tsawa, don ya lura abin zai zama wasa. Inna kuma tagumi ta yi, ta cika ta yi fam. Ku je ku fara shiri, aurenku nan da sati 2, Dad ya faɗa a taƙaice. Da sauri suka miƙe. Ku tsaya, ɗan waje ku maida ni don ubanku, in ji Inna. Ba su ce komai ba, suka fice. Inna miƙewa ta yi ta bi bayan su Shahid. A hankali shi ma Yazid ya miƙe ya koma part ɗin shi.
Inna ba ƙaramin jijjiga ta sha a motar su Shahid ba sanda za su maida ta. Sai tsine masu take amma ba su juya ba balle su tanka mata. Har bum suke tsallakawa da gudu. Bayan wata 2. A taƙaice cikin wata 2 sai da Yazid ya je Jos sau uku, duk don neman Dija, amma bai ganta ba. Duk zuwan da yake bai faɗa wa Mufida ba, sai dai ya ce zai je wani abu a kan ofis ɗinsu. Amma duk zuwan da zai yi in har ya dawo sai ya sha ruwa saboda rashin cin abinci. Abu kamar wasa ana ta preparation ɗin auren Sharif da Shahid. Babu irin magiyan da su Mom ba su yi ba, amma babu abin da Dad ke cewa sai ban barin yaran nan su saka ni cikin halaka. To ya kamata in fita haƙƙinsu. Su kam yanzu ba su damuwa don sun san daɗin mace, so suna tunanin za su ci gaba da amfani da matansu ba tare da tsoron komi ba. Kuma sun san kuɗi ba matsalarsu ba ne ba.
Wani lokacin sai Sharif ya rafka uban tagumi, da Shahid ya tambaye shi matsalar sai ya ce, "Yanzu muna 'yan shekara 25 za mu sami yara kenan?" Sai Shahid ya ce, "Za mu yi family planning, amma an ce ai yana da matsala. Ina son Asiya Asabe, kuma zan aure ta, ni dai kawai ban shirya ma 'ya'ya ba ne ba."
Ita kam Asabe tun da Sharif ya ce ita zai aura Dad ya sa aka maida ta gidansu ba tare da dalilin komai ba. Gidansu faɗa suka dinga yi mata kan ta watsar da damarta, tunda ta yi laifi an maido ta gida. Duk bayanin da take yi musu kan ba ta yi komai ba ba su yarda ba. Har sai bayan sati ɗaya da Dad da wasu abokansa suka je neman auren Asabe ga Shahid, da gudu suka amince, amma ita da kanta ba ta so. Su Mom da ba su ƙi zaɓin Shahid ba don sun san da talaka da mai kuɗi duk ɗaya ne, lefensu iri ɗaya aka yi. Tun da ake maganar auren Yazid bai taɓa magana ko sau ɗaya ba, shi dai nashi ido, don shi matsalar shi ma ta ishe shi. A ɓangaren Dija kam ta ga rayuwa, sabida ta kwashe tsawon wata 2 tana yawo a Jos a kan titi, yanzu cikinta yana wata 7. In ka san Dija wata 3 da ya wuce to yanzu ba za ka iya nuna ta ba, don ta yi baƙi ta yi datti, ƙafarta duk ya ciccinye sabida tafiya, yanzu ko hijab ba ta yawo da shi, kanta kamar na mahaukaciya. Mutane da yawa sun riga sun san ba ta da hankali, hakan ya sa wata ke ɗan ba ta abinci kyauta. Ta yi kukan rashin kowa har ta haƙura ta bar wa Allah komai. Amma abu ɗaya shi ne, babu wanda ya ƙara molesting ɗinta tun kafin a farga da ciki gare ta, har cikinta ya fito. Wani lokacin in tana zaune gefe ɗaya kafin ta kwanta sai ta rungume cikinta da kanta, don yanzu ta san da akwai da cikin jikinta. Sannan kuma wani lokacin ta yi hugging cikin, sai ta ji duk wani damuwarta ya tafi. Wani lokacin sai ta dinga yi wa cikinta magana, kamar wata mara hankali ta koma. Yau an yi ruwa sosai a Jos, hakan ya sa garin ya yi ɗan sanyi. Dija na rakuɓe gefe ɗaya a inda take kwanciya, wato inda masu ganin dakta ke zama. Ji ta yi sanyin ya yi yawa ga jikinta na yi mata ƙaiƙayi, don har ta mance rabon da ta yi wanka. Sai wari jikinta yake yi, amma hakan bai hana ta jin sanyin ba. Bodyguard ɗinta ne ya motsa don tana ganin cikinta a matsayin abin da ke tsaronta, don duk yadda take da jin tsoro, da ta tuna da akwai wani cikin jikinta, sai ta rage jin tsoro. Duk yadda take cikin damuwa da ta tuna abin cikinta sai ta saki murmushi. Kawai sai ta zauna tana picturing face ɗin abin da ke cikinta. "Da sanyi ko?" Ta faɗa a hankali bakinta na rawa. "Kai ma kana jin sanyin?" Ta sake faɗa tana kallon cikinta. Kuma Allah sai ka ɗauka wani take yi wa magana. Kuma da ta yi maganar bai daɗewa sai ya yi motsi, kamar yana ba ta amsa. Ba ƙaramin daɗi hakan ke saka Dija ba. "Ban ji ba, da sanyi?" Ta sake tambayar shi. Shiru ta yi tana sauraron motsin shi. Shafa cikin ta yi. "Babu motsin yau. Ka yi motsi, ka ga yau babu wuta, tsoro nake ji kuma ga sanyi." Ta faɗa tana shafa cikinta. Still shiru babu motsi. Shi ɗaga hannunta ta yi ta lafta wa cikin duka, wanda sai da ta ɗan saki ƙara saboda zafi. Nan take abin da ke cikinta ya fara juyawa kamar yadda take buƙata. Murmushi ta saki. "Na ce kana jin sanyi?" Ta tambayi cikin.
Motsi ya ɗan yi, to bari in rufe ka kar ka ji sanyi. Ta faɗa ta buɗe jakarta.
A Maryam, lafiya yake ta sauri haka ko ranar nan ba kya ji? Ke dai bari Zainab. Sauri nake yi zan je kantin kamshi in kwaso rabona. Kantin kamshi kuma? Kware kuwa kantin kamshi. Kar da yake ce mana baki da labarin shahararren shagon nan da ke cikin kasuwar Sabon Gari wanda yake a Jambulo Block A mai namba 226. Wanda suke sai da turaruka masu matuƙar ƙamshi da daɗi kuma ga sauƙi abin sai wanda ya je. Kai kai ke ban gane ba. Mu da bamu je ɗin ba sai ke mana bayanin kalolin turarukan domin mu zo da shirinmu. Don duk inda na ga kin fato tabbas wajen akwai kaya masu kyau. Ƙawata ba za ki gane ba. A taƙaice dai bari na faɗa miki kaɗan daga ciki, saboda sauri nake yi kin san kayan siya sauka jiya, waɗanda suke ɗaukowa daga Saudiyya. Ke ban gane ba. Kina nufin har a Saudiyya suke ɗauko turaruka? Ai ba a nan ya tsaya ba. Ba a Saudiyya kaɗai ba har da Dubai suna ɗauko turaruka shi yasa kika ji na ce miki kantin ƙamshi zan je. To ai ko idan haka ne, zan so na ji kaɗan daga cikin kamfanonin da suke ɗauko turaruka domin ko nima ina so in taho da tawo zugar domin mu ziyarci wannan shago. Kai ƙawata, duk saurin nan da nake dai sai kin takura ne. To bari dai in faɗa miki kaɗan daga ciki. Kin ga shi wannan kamfani da zan faɗa miki yanzu wato Almas. Suna sai da su Arabian Oud ne da su Burmi Oud. Shi kuma wannan kamfanin a Indiya yake. Sannan akwai Surratti, shi ma kamfani ne kuma suna ɗauko kaya a cikin shi, shi ma a Saudiya yake. Akwai Nasim, akwai Za'afaran, akwai Latafa. Su ƙawata suna da yawa idan na ce zan faɗa miki za mu ɓata lokaci sosai a gurin nan. Abin sai kin je sannan za ki tabbatar. Ai kuwa idan haka ne ƙawata, lalle ya kamata a ce ni ma na ziyarci wannan shago domin sayan nagari mai da kuɗi gida, ko ba haka ba? Ƙwarai kuwa ƙawata. Ai sai ma kin je sannan zaki tabbatar da lalle siyan nagari mai da kuɗi gida. To ƙawata, zan so kafin mu rabu ki ƙara tunasar da ni a inda wannan shagon yake, ta yadda zan samu sauƙin samunsa ba tare da na sha wahala ba. Shi dai wannan shago kamar yadda na faɗa miki yana a Kano ne a kasuwar Sabon Gari, wato a Jambulo, yana nan a Block A, shago mai namba 226. Sannan ba a nan suka tsaya ba, suna ba da tsarin kalolin turarukansu na kamfani daban-daban, suna da turaruka kala-kala ƙawata. Kyan gani bari na tafi saboda rana tana ƙara yi. Siyan nagari mai da kuɗi gida. Muna maraba da dukkan masu siyan ɗaiɗai ko sari. Mun gode.